Assalamu alaikum warahmatullah. Kakka bar wannan bidiyon ya wuce ka domin yana da matukar muhimmancin gaske, zai iya canza rayuwanka. So idan har baka taɓa making kuɗin da ya tashi daga 1 million naira zuwa sama naka na kanka ba, to wannan bidiyon naka ne. Amma kada na cika ku da wani surutu, bari nuna muku wani abu ku gani.
Ga na farko nan kun ga balance, sannan ga na biyu nan kun ga withdrawals ɗin, sannan ga na uku nan kun ga transaction da kuma balance da kuma kuɗin da yake ciki dai, ko kuma ce da withdrawals da aka yi, transaction dai gabaki ɗaya kuna gani. Sannan ga na huɗu nan wanda shi ma kun ga withdrawal nashi yayi. Sannan kuma zan nuna muku na ƙarshe, wato shine forex trading, gashi nan yanda kuke ganin transaction ɗin. So a taƙaice kenan. Wani zai tunanin, to menene wayan nan? So abu nake so na koya muku, ko kuma ce wani hanya nake so na nuna muku, hanyoyi guda huɗu zuwa biyar wanda zaka fara making kuɗi da shi. So na farko shine wannan binary trading, na biyu copy trading, na uku shine wannan VTU, na huɗu shine forex, na biyar wanda na ce zan nuna muku. Kamar yadda kuka sani, forex cikin minti 1, awa 1 zaka iya tashi ka zama millionaire. Amma matsalan shine wani zai tunanin baya da kuɗin da zai fara forex da shi. So a wannan tutorial ɗin ko kuma a wannan course ɗin zan nuna ma inda zaka samu abun da ya tashi daga $6,000 zuwa $50,000, za a baka shi ka riƙa trading da shi. So shine wannan na ƙarshen nan. So a taƙaice kenan abubuwan da na nuna muku, wato kamar yadda kuka gani, wayannan duk account ɗina ne, ba wai account na wani ba, account ɗina ne na nuna muku, wato previous video nan da kuka kalla.
Kamar yadda kuka gani, wayannan abubuwan da na nuna muku a wannan bidiyon abu ne wanda idan ka bi processes din, ina tabbatar ma da cewa abin da ya tashi daga miliyon 1 zuwa sama zaka fara samun shi, ba wani wani ba, naka na kanka. So kada na cika ku da surutu, wani course ne nake creating, na yi compiling wayannan abubuwa guda huɗu da na nuna muku. Abubuwa ne wanda na yi complete explanation A to Z, step by step, yanda kai ma zaka fara making abin da ya tashi daga menene 1 million naira zuwa sama, kuma naka na kanka, ba wai na wani ba. Banda wannan, wani zai tunanin a bai da capital zai fara forex trading. Zan nuna muku hanyar da za ku samu abin da ya tashi daga $6,000 zuwa $10,000 zuwa $50,000, domin me? Ka fara trading da shi, ba wai naka na kanka ba, za a baka ne ka riƙa trading da shi. Duk riban da ka samu sai ka ɗauki 90% ka ba su 10%. Zan nuna muku yanda na samu $6,000 na fara trading da shi kamar yadda kuka gani. So amma a taƙaice, kada in ɓata muku lokaci, wannan course ɗin abu ne wanda ban riga na yi releasing nashi ba, amma zan releasing nashi very soon, depending on wani time kake kallon wannan bidiyon. So for now, kamin na yi releasing, ina pre-sale ne. Duk wanda ke buƙatan wannan course ɗin, ina sai da shi at the rate of 3500 naira. Za ka iya pre-sale, za ka iya siya for now. Duk lokacin da na zo na yi releasing nashi, zan releasing nashi kafin watan na ya ƙare, amma ina releasing nashi zai shooting from 3500 to 15,000, maybe 25,000 naira, depending on the situation. Domin me? A wannan course din ina tabbatar ma in ka bi steps din da na bayar kuma baka fara samun kuɗi ba, na tabbatar ma zan baka kuɗin ka, irin zan ma doubling kuɗin ka da ka biya. Shine kawai a taƙaice. Domin me? Na yi taking time ɗina ne, na yi step by step, A to Z, yanda kai ma zaka fara making kuɗi. Ba wai wannan kaɗai ba, kamar VTU website da nace zan nuna muku yanda ake da kuma yanda ake samun kuɗi da shi, zan ba ku script kyauta, wato wanda kuma za ku riƙa yi ma mutane, sannan kuma za ku yi ma kanku, ku riƙa yi ma mutane. So duk a course ɗaya wanda bai da wani tsada, 3500 naira. Wannan wani investment ne da za ka yi wanda is not risky. So da me? Na gaya ma in baka dawo da kuɗinka ba, na tabbatar ma kana da full money back guarantee. So a taƙaice kenan.
So duk wanda ke buƙatan wato course ɗin, abu ne mai sauƙi. Kawai ka je wannan website ɗin, wato yoquran.com ɗin nan, gashi nan, yo then quran.com, then you click. In ka je, automatically zai kawo ka wannan page. So abin da za ka yi in ka zo nan, kawai abu mai sauƙi ne, kawai ka yi clicking wannan money making course ɗin nan. Zaran ka yi clicking, automatically zai kawo ka wurin nan. Abin da za ka yi shine, kamar yadda kuka gani, shi kaɗai kenan wurin, za ka yi clicking buy. Da zaran ka yi clicking buy, automatically zai redirect naka zuwa wato cart inda za ka yi making payment ɗin. So da zaran ya kawo ka nan, ka dawo ƙasa, sai ka yi clicking wannan proceed ɗin nan. Da zaran ya kawo ka wurin proceed, abin da za ka yi shine, kaga zai yi verify if you are a human, kawai ka yi clicking retry. Da zaran ka yi clicking retry, automatically zai yi detecting cewa yes, you are a real human. Abin da zai yi kawai, zai yi filling form, sai ka yi filling form, wato ka yi filling your first name, last name, address, menene na state, then your phone number. Then in ka yi clicking, in ka yi wannan, ka yi fill wannan correctly, your correct details ba, correct details. So sai ka zo nan ƙasa ka yi clicking place order. Da zaran ka yi clicking place order, automatically zai kawo ka inda zai ce ma order received. So da zaran ya kawo ka nan, abin da za ka yi shine, ka ga order number naka nan.
Ga order number nan, nan ne zaka ga order number naka. Sai menene? Ga inda zaka yi making bank transfer ɗin. Akwai banks guda biyu da muka sa. Na farko shine wannan Moniepoint ɗin nan, ga sunan nan Yo Quran Studio shine sunan bank ɗin. Then ga account number ɗin nan. So zaka yi making transfer. Nawa ne zaka yi making transfer? Ga shi nan, ga total ɗin nan. Duk abin da ka gani a nan shine zaka yi making transfer. Automatically in ka yi making transfer, zaka yi receiving email abun nan naka a email address da ka yi ready, ka yi filling form a ciki. Ina fatan kuna ganewa. So abin da kawai za ka yi kenan, just make the bank transfer. And if you are not in Nigeria, ko kuma you are from maybe Niger ko makamancin haka, and you cannot make a bank transfer, abin da za ka yi shine ka yi contacting, wato ka yi contacting namu ta email address. Ga email address namu nan automatically, ga shi nan. In ka zo wurin support ɗin nan, wannan email address ɗin, ka yi contacting namu a email address ɗin nan, za mu gaya ma yadda za ka yi kai making payment. But for Nigerians, ga shi nan kawai you just select the bank da kake so ka yi making payment. In OPay ne, ga shi nan ka gani, ga sunan nan, then ga bank ɗin, ga account number. In kuma Moniepoint za ka yi amfani da, ga Moniepoint, ga account number, ga suna. So that is that about it. Bayan ka yi making wannan payment ɗin, automatically za ka yi receiving email address. So a taƙaice, don't make mistake. Sannan kuma kar ka bar wannan abun ya yi sliding. Is going to help you a lot.
For now it's 3500 naira, but zai yi shooting da zarar na yi releasing course din. Sannan kuma the good thing about this is zaka iya affiliate marketing da wannan course din, in the sense that duk wanda ka kawo ya siya wannan course din, kana da 50% na abin nan profit din, ko kuma kana da 50% na wannan na kuɗin da aka sa. Misali, yanzu ina sai da shi a rate of 20,000 naira. In ka kawo wani ya siya wannan course din, kana da menene? 10,000 naira a cikin kuɗin da wannan ya biya. So a taƙaice kenan. Kuma wannan course din, ina tabbatar ma in har ka siya wannan course din, ka bibiya wannan course din, baka fara samun kuɗi online ba, kana da full money back guarantee. So don haka ku yi sharing domin wasu su amfana. Assalamu alaikum.